Siyama, lokacin da na yi yunƙurin dawowa gidan nan, na dawo da abubuwa da yawa a cikin raina. Na yi ƙulle-ƙulle na abubuwan da zan zo na aikata miki a cikin gidan nan domin ki fita ki bar ni na ci gaba da rayuwa ni da Mahmud. Amma wani abu da ya bani mamaki shine kyawawan ɗabi'unki da iya mu'amalarki sun sa na ji na gaza yi miki komai a cikin abubuwan da na tsara. Duk da dai wannan mission ɗinmu ne ni da Bello. Amma gaskiya Siyama, na ji cewa ba zan iya aikata miki komai ba.
Na san dukkanin wani abu da kuke shiryawa tsakanin ki da shi. Amma sai dai na san ba za ki samu nasara ba, saboda ni da zuciya ɗaya na taho cikin gidan nan. Kuma da zuciya ɗaya nake zaune da ke, kuma ina ƙaunar ki a matsayin 'yar uwa kuma abokiyar zama. Shi yasa na san da sanin cewa idan har Allah zai duba zuciyana, ba zai ba ku ikon yi min wani abu wanda ba haka ba.
Wannan aikin naka ba komai ba ne sai a ɗori kashi ko a ɓata igiya.
Bello, kai ka ɓata aikinka.
Dalla malam, me kai mun? Aikin me? Babu wani aiki da kamun. Babu aikin da kamun. Bayan mutumin da ya kamata a ce Siyama ta ƙi, yanzu duk duniya shi take so. Ni kuma da ya kamata a ce Siyama ta so, yanzu ba da wanda ta ɗauka a maƙiyi sai ni. Dama wannan ita ce basirar taka? Haka basirar taka take? Na ɗauka ce mun kai duk girman soyayya za ka iya raba ta a kwana 2, sannan duk girman ƙiyayya da ke tsakanin maƙiya za ka iya haɗa su a kwana 2 su dawo son junansu. Dama wannan shine hatsibibancin naka?
Wai kai wani irin jahili ne?
Jahilin masoya ne.
To ni ba zan iya da wannan jahilcin naka ba, don haka ka je can ka ƙarata. A da na gargaɗe ka a baya, baka ji ba kenan ka ƙara dawowa. To Bello, duk wani abin da ya same ka kai ka jawo kanka.
Duk abin da zai faru da ni, in dai a kanki ne, to wallahi sai dai ya faru da ni Siyama. Siyama, yanzu ni Bello kika kawo police station. A yi mana tsakani? Bayan kin manta da duk garin nan, ba ni da wani gata sai ke. Ƙarshe ma fa Bellon Siyama ake kira na. Haba Siyama.
Yi mana shiru da Allah munafiki. Da can kana son ta ka sake ta, sai yanzu ka zo kana wa mutane daɗin baki.
Yallaɓai, wallahi ni ina son matata. Wannan shi ne ya shiga tsakanina da matata. Shi ne ya shirya kutun gwila ya raba ni da matata, yallaɓai.
Kai ƙaramin yaro ne da zaka ce wani ne ya sa ka saki matarka?
Yallaɓai, wallahi sakin ma guda biyu ne mata. Amma wannan mutumin shi ne ya je ya hure mata kunne saboda ya je shi ya samu ya aure ta.
Ka yarda da cewar ka sake ta kuma shi ya aure ta?
Yallaɓai, wannan fa da kake gani ƙasurgumin munafiki ne. Munafiki ne shi yallaɓai. Ina zaune da matata, ya shiga ya fita, ya sa na sake ta.